لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله، إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن، وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده، ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم، فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina muna gaisuwa addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan gari na Makera, Mashegu Local Government, Niger State, Nigeria. Muna godiya ga Allah Madaukakin Sarki da ya sake kaddarta koma haduwanmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan masallaci Imam Maliki Santa a cikin wannan gari domin gabatar da wannan karatu. Yau 4 ga watan Ramadan, wato mun shigo dare na biyar, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1442, ya zama 16 kenan ga watan 4 shekara 2021. Muna fata Ubangiji Maɗaukakin Sarki muna jagora cikin wannan karatuka da muke gabatarwa. Jiya mun kwana a cikin Suratun Nisa'i. Kamar yadda aka sani, muna bin tafsirin Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Jiya mun kwana a cikin wannan wato tafsiri a cikin Suratun Nisa, sai dai na dan manta aya ta nawa muka kwana. Aya ta biyu kenan, za mu tashi aya ta uku yau insha Allah. Saboda haka Allah ramma, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء، فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah Madaukakin Sarki ya ce, wa in khiftum Allah tuqsidu, idan kuna jin tsoro ba za ku iya yin adalci ba. Tuqsidu ma'anarsa shine ta'dilu, gashi na mala ya rubuta. Filiyata ma ga marayun da aka bar maku. Kamar yadda malam yayi bayani a nan, yana da ɗan wuyan fahimta kafin mutum ya gane, amma bari yi mana bayani briefly yadda za ku ɗan gane me ake nufi, sannan in gaya mana abin da malam ya ce. Wato mutum ne aka mutu aka bar shi da yarinya budurwa a gidansa. Yarinyar nan budurwa, ubanta ya batta da dukiya, shi kuma wanda zai riƙe yarinya ko take hannunsa yana son ta, amma ba ta da kyau, ba ta yi mashi ba, kuma yana ganin ya aurar da ita ga hannun wani, ai dukiyar za ta bar gidansa ta koma wancan gidan. Saboda haka idan ya riƙe ta da wannan dukiyar, ya riƙe ta kenan, ya riƙe dukiyar, in ya barta ya bar dukiyar. To wannan sai ya sa sai mutum ya auri yarinyar sai ya aje gidansa saboda ya mallaki dukiyar, amma ƙarshe idan dukiyar ta ƙare kuma sai ya koma yana cin zarafinta, yana mata abin da ba daidai ba, alhali kuma daga baya marainiya ce ko da ya aure ta. To shine sai Allah ya ce in kuna jin tsoron ba za ku iya riƙe su bisa adalci ba, in kuna jin tsoron ba za ku iya riƙe su bisa adalci ba, to ku bar su. Barin su su auri wani ya fi zama alkhairi da ku aure su ku ci amanarsu. Ina fata an fahimci karatun. Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kansa, ya ce fafi mu'amalati bihim, a cikin mu'amala tare da su, tafsil, akwai tafsili.
Wato akwai bayani wanda za a buɗe bayanin yadda za a yi bayanin abun ya ɗan yi faɗi. Wa ahkamun, akwai makai hukunce hukunce, satubayyana lakum, matumala ya ce za a bayyana muku su. Wa hifzuha yazulu ankum al-khawf fi adam al-iqsad fihim, wato kiyaye wannan dokar shi zai kawar muku da tsoron rashin yin adalci game da su. Wa yusa'idukum fit taqwa, ya ƙara muku tsoron Allah, wa da'atan li rabbikum, da kuma da'a zuwa ga Ubangijinku. Summa bada'a fi tafsilil ahkam, sannan ya shiga cikin bayanin wannan hukunce hukunce, wa idkhali fil yatama, da kuma shigowa da bayani na marayu. Kuma wato mala ya ce wa idkhali fil yatama, ya shigo da cikin marayu kullu da'if, duk wani mai rauni sai aka shigo da hukuncinsa a cikin hukuncin marayu. Domin wanda ya rasa uba, wanda ke tallafa masa, ai shi ya shugaban raunana. Da zaran baka da wanda zai tallafa ma, to duk wani wanda yake da rauni ƙasa yake da kai. In ma ya yi ƙoƙarin ya zama daidai da kai, ba zai wuce wato rauninka ya zama ƙasa da kai ba. Malam ya ce wa in lam yakun yatiman mislin nisa wasufaha wal warasati mutlaqan. Malam ya ce ko da ko wanda aka shigo da shi ba maraye ba ne, misali mata da wawaye da aka bar su ba su da mai kula da su, wal warasatu mutlaqan, magadan nan kuma ana faɗin su da magada wanda suke kai tsaye sun shiga cikin wannan, wa shuyukh, da tsofaffi maza, wal ajaiz, da tsofaffi mata, wa ashabul husumat, da waɗanda suke cikin yaƙi, rikici na yaƙi, kama ya ati mufassilan, kamar yadda zai zo a nan gaba insha Allah. Faƙala, sai ya ce in arattum ma'arifata zalika, in kuna so ku san haka, fankihu tazawwaju ma bi ma'ana man awa nau'an ɗaba lakum minan nisa'i masana wa sulasa wa ruba, ku aure abin da ya muku daidai. Fankihu, wannan fankihu fi'ili ne mudari'i, ina fata mun gane wannan. Ma ɗin nan wace irin ma ce? Nafiya ce, ai bi ma'ana man kenan, ma ce mausuliya, ina fata mun gane. Ku auri wadda ta yi muku daidai, ma ɗaba lakum, wadda ta yi muku daidai, minan nisa'i, daga cikin mata, masana wa sulasa wa ruba, ku auri mata biyu ko ku auri mata uku ko kuma ku auri mata huɗu. Ai isnaini isnaini, ku auri mata biyu, mata biyu, ko kuma ku auri mata uku uku, ko kuma ku auri mata hurhudu. Mata biyu aka fara da su, mata biyu aka fara tukuna, sannan aka ce mata uku, sannan aka ce mata nawa? Mata huɗu. Ina fata mun gane wannan. Wala tazidu ala zalika, kar ka ƙara akan huɗu. Sai Allah ya ce fa in kiftum Allah ta'dilu, idan kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba, fi man wato fihinna, game da matan da kuka aura, bin nafaqati wal qism, wato da nafaka, abincin da za a ba su, da kuma rabon kwana, ba za ku iya yin adalci ba. Allah ya ce fawahidatun, ku auri mata guda. Ankihuha ay aksuru ala ma malakat aymanukum, in guda kuma kuna ganin ta yi muku nauyi, to ku zauna da boya da kuka mallaka. Min al-ima'i, na koyangi, iza laysa lahunna min al-huquqi ma lizawjat, saboda su koyangi ba su da haƙƙi irin abin da ya shafi 'ya'ya mata waɗanda suke ba bayi ba. Zalika, yin haka, ai nikahil arba'ati, auren mata huɗu faqat, aw wahidatu, ko guda ɗaya, aw tasarri, ko auren kuyanga, adana shine mafi kusanci, aqrabu ila Allah ta'ulu, shi ya mafi kusancin da ba za ku tsallake iyaka ku yi zalunci ba. Wannan aya da Allah madaukakin sarki yayi magana cikin ta, in mun lura da ayan da kyau, wa in kiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masana wa thulatha wa ruba, fa in kiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adana alla ta'ulu. Cikin ayan nan akwai wa'azi da karantarwa da jan hankali da ma jan kunne, da Allah ya ce in kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba, in kun ji tsoron ba za ku iya adalci game da marainiya da ke hannunku ba, saboda dukiyarta da ke hannunku kuna son ta, kuma kuna gudun ku bari ta fita ta auri wani, dukiyar ta koma hannun wancan. Sai Allah ya ce ku auri mata, ku batta ku auri mata biyu. Ka auro mata biyu, matanka ne mata biyu. Dan in kana iya wuce haka ka auro mata uku, In kana iya wuce ka auro mata huɗu. Wannan matan da Allah ya ce ka auro, da zai fara sai ya fara da mata biyu, saboda malamai da yawa suka ce mutumin da yake aure da mata guda, shi dai yana zaune da abokiyar zama mai ɗebe mai kewa. Amma da za a lissafa mutane a cewa ya san halin mata, shi ba za a nemo shi ba, saboda shi ita kaɗai ya san halinta. Amma wanda ke da mata biyu, akwai abin da ya gani wanda mai mata ɗaya bai san da shi ba. Cikin wannan ayar sai kuma Allah ya ja kunnen masu auren, ya ce su yi adalci. Adalci, me ake ce ma adalci? Idan kana da mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, dole ka yi masu adalci. Abinda adalci a ciki shine kowace ka bata wurin kwana, kowace ka bata abinci, kowace ka yi mata sutura, kowace ka shayar da ita, ka ciyar da ita, kowace ka zauna da ita, ka yi fira da ita, kowace dole ka bata dama ta je ta ga 'yan uwanta in suna kusa, ko ma in suna nesa in tafiya ta kama. Abubuwa ne wajen guda 16 malamai suka ware. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Malamai suka ce wannan shine adalci, ɓangaren saduwan aure da ɓangaren so a cikin zuciyarka. Wannan abu ne wanda yake na ɗabi'a. Yana yiwa kana buƙata yau, wannan wani abu ne daban wadda kake buƙata lokacin kana ɗakinta sai ka biya bukatanka. Kana ɗakin waccan, ila akwai zazzaɓi ko rashin lafiya ko wani matsala, ba dole ba ne, Allah bai ɗora ma sai ka yi yau ba. In ka yi can, ka yi nan, ka yi nan. Amma Al'imam Ibn Qudama a littafin shi Almuguni ya ce a'a, ya kamata ko da kai baka da sha'awa, ka yi ƙoƙarin in ka fahimci matanka tana buƙata, ka motsar da sha'awarka, ko kuma ita ta motsar maka da sha'awarka, ka biya mata buƙata. Don in ba kai ka biya mata buƙata ba, ina za ta je ta samu biyan buƙata? Akwai in har ta je ta biyo buƙata wani guri, mai ta yi? Zina ta yi. To ya halatta matan aure ta yi zina? To kuma wane ne ya ja mata ta je ta yi zina? Kai ka ja mata. Don haka ya ce lallai kowace in tana buƙata, yanzu bukatanta ya kama, to ta yi wadda za ta yi ta tada ma mijinta da sha'awarsa, ya biya mata bukatanta. Akwai mata waɗanda suke su sarakuna ne, yadda suka kwanta a shimfiɗa haka za su kwanta, ba ruwansu. Suna buƙatar, amma sai in ka zo ka same su. Suna buƙatar, amma sai in ka nema. In ka neman ma sai an ja maka rai, sai an ɓata ma rai tukuna, kuma suna buƙata. Haka Allah ya rayu su, haka suke. To kowa sai a zauna da yadda yake. Shi kuma nau'in soyayya wani abu ne wanda Allah yake sawa cikin zuciyar wanda ya ga dama. Ko cikin ɗiyanka akwai ɗan da Allah ya sa maka son sa sama ga sauran yaran. Haka nan matanka akwai wanda son shi, sonta ya wuce sauran matan. To wannan baka da ikon ka raba son nan ya zama daidai da na kowa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya kawo wani abun rabo ya raba ya baiwa matansa, sai ya kalli sama ya ce, "Ya Ubangiji, na yi abin da nake iyawa, Allah kar ka kama ni da abin da ba zan iya ba." Jama'a, ina fata mun gane wannan. To shi ko adalci shine duk lokacin da wani abu ya faru, ko hukunci ne ko menene, ka yi shi yadda Allah ya ce. Cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba wadda yake so kamar Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ba wadda Annabi yake so kamar Aisha. Ta iya dubarun zama da miji, ta iya dubarun kwantar ma miji da hankali, ta iya dubarun jawo masa hankali, ta iya kwalliya, ta iya wane ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana kwance ɗakin ta wata rana, yana lulluɓe da ita da bargo, ya yi baƙi, yana neman a kammala abinci a baiwa baƙin. Cikin matan Manzon Allah wata ta yi ƙoƙari ta gama abinci. Tana gamawa ta baiwa yaro wannan abinci a cikin akushi, a kawo ma Annabi ya baiwa baƙinsa. Ana kawowa, Aisha bata ji daɗi ba, sai ta kaɓe kwanon abincin. Wani kwano ne da suke yi na laka a wancan lokaci, ana ce mai akushi. Duk wanda addattijo a nan ina jin ya san abin da ake ce ma akushi. Yana faɗuwa sai ya ɓare biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na gaya muku ba matar da yake so kaman Aisha. Sai Manzon Allah ya tashi ya ɗebe bargon da yake lulluɓe da shi ya tara mata, ya je ƙuryan ɗakin ta ya ɗauko irin wannan akushin ya miƙa ma yaron da aka aiko, ya ce wadda ta aiko ka, ka kai mata wannan.
In kana son abincin da ya zube ƙasa ka kwashe, ke kuma ga ɓararre nan ki ɗauka. Sai ya dawo ya jawo ta, kuma ya jawo bargon ya lulluɓe tare da ita. Ba san ko an fahimci Hausar ba. Kun ga soyayya tana nan, kun gane? Amma ta yi laifi, dole a hukunta ta. Shine adalci. Komi son da kake ma mutum, ya yi laifi ka hukunta shi. Wannan shine ka'ida. Amma ba adalci ba ne kana son mutum ya yi laifi, ya yi abin da bai kamata ba, ka ce to shi kenan, to yanzu dai a ban magana. Yaya za a bar magana an cuce ta? Matanka biyu ne, ɗayan nan ta zagi ɗaya, ta ci zarafinta, ta gaggaya mata maganganu ba su kamata ba. Ka shigo gida ka ce, "Lafiya? Me yake faruwa ne?" "To na ji, to dai a dai ban magana, a batta." Yaya kurji ya yi ruwa yana neman fashewa, yana damun ka, kuma a ce kar a fashe, a bashi haka? Don Allah za a zauna lafiya? Waɗansu mazaje suke kunna ma gidansu wuta. Ƙa'idar magana shine duk wanda ya yi laifi a hukunta shi. Duk wanda ya yi laifi a hukunta shi. Wata mata aka kawo ta gaban Annabi Muhammad, ta yi sata, ana ce mata Gamidiya, ina jin Gamidiya in ba na manta ba. An kawo matan gaban Annabi Muhammad, ta yi sata, ta yi sata, ta yi sata. Mutane suna kallon, yanzu to yanke mata hannu za a yi? Yanke mata hannu za a yi mana. To me zai hana a yanke mata hannu? Wannan ya kalli wannan, jama'a suka taru, ɗiyar dangi ce, ɗiyar manya ce a gari. Manyan suka taru aka ta tattaunawa, to yanzu ya za a yi? Aka ce kai, abin da ya kamata a nemo Usama bin Zaid, a aika shi wurin Manzon Allah, in ya roƙi Annabi za a bata ta yi firi, ba za a yanke mata hannu ba. Aka zo aka kira Usama, aka gaya mashi. Usama ya je ya samu Annabi Muhammad, ya ce, "Ya Rasulallah, wannan matan da ta yi sata, na zo kamun kafa, ina roƙo kada a yanke mata hannu." Manzon Allah ya zabura, yana kwance tashi zaune, ya ce, "A tashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kai ne zaka ce a bar abin da Allah ya ce a yi? Yanzu kai zaka ce a bar abin da Allah ya ce? Yanzu kai zaka ce a bar abin?" Sai Manzon Allah ya miƙe tsaye, sai cikin masallaci jama'a suka bi shi. Manzon Allah ya kuɗuba, ya ce, "Na rantse da Allah, da Fadima diyar Muhammad za ta yi sata, wallahi sai na yanke mata hannu." Wannan shine adalci. Wanda ya yi kuskure, ya yi kuskure, ya yi laifi, a hukunta shi. Wannan shi ya kawo ma ƙasar mu rashin zaman lafiya kawai, shi ne ya kawo rashin zaman lafiya. Mutum zai yi sata, an ga ɓarawo ne, an kama shi, an kai shi kotu, alkali ya yi rubuce-rubuce, sai dai wani hwado tsul ya ce ya zo beli. Belin wa? Belin ɓarawo. To ya kake so a yi? To duk yadda ya kamata ranka yadda ya yi, to kaza za ka kawo, sai ya ba da makudan kuɗi, sai ka ji gobe ɗaya an ce an saki ɓarawo, sai ya gan shi yana yawo cikin mutane. To me zai hana a yi sata? Akwai abin da zai hana? Babu abin da zai hana a yi sata. Duk girman laihinka a Najeriya ana sake ka. Duk girman ɓannar da ka yi a Najeriya, wallahi ana sake ka in kana da galihu. Kai, akwai wanda muka yi fira da shi, ya ce min, "Wallahi malam, abin da yake faruwa ƙasar nan sai dai ku yi ta addu'a. Mutum zai yi sata, ya kashe mutane, a kai shi gaban hukuma, hukumar ta sake shi, a kamo wasu mutane ko a hanya a kashe su, a rubuta musu su ne waɗancan da suka yi ɓarna aka kashe, kuma su waɗancan an sake su. Ya za mu zauna lafiya? Ai ba za mu zauna lafiya ba. Wani gona ya je, ya je dawowa gona, an kamo mai laifi, an saki mai laifin. Kai da ka je gona an harbe ka, an ce an kashe mai laifi. Kuma in ka zo, in wani ya zo ce ƙarya ne, a ce hukuma ta yi magana, ka sa baki, me kake nufi kenan? Kai kaza kaza, kai ma sai a kame ka. Dole kai shiru da bakinka. Kana kallon gaskiya amma ba ta faɗuwa. Wannan shine abin da ya hana mu zaman lafiya. To ko gidanka wallahi in baka yin adalci ba za ka zauna lafiya ba, ya za ka zauna lafiya ba. Shi yasa Allah ya kira Annabi Muhammad da wato ayoyi da yawa, ya ce masa ya adalci. Ina jin akwai aya a Suratul Hujurat ko Allah ya ce, "Wa in da'ifatani minal mu'minina qatatalu," ko?
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
Garinku idan aka samu matsala, shugaban agaji da mataimakinsa sun yi fada, to kada a kalli girman shugaban agaji, kada a kalli girman mataimakin shugaban agaji, a zaunar da su, a zaunar da su. Me ya hada ku? Kuma shi sulhu ana so in an zo a bar kowa ya yi bayani, ka yi bayanin ka har ka gama ana saurare. Sulhu ba a cewa bari mu je zan dawo yanzu, za mu je sulhu ne nan, don Allah dan jira ni zan dawo. Yanzu kai za ka je zama ne, Allah ne ya san ƙarshen zaman. Wannan shine ake ce ma sulhu. In ka je dole za ka zauna ka saurari wanda ke da matsala, ya faɗi matsalar shi har iyaka, kai ma faɗi naka, ya faɗi ya kai har iyaka. Cikin abin da sun ka faɗa, Allah zai ba ku wurin da za ku riƙe inda yake shine jijiyar abin da ya kawo matsala. Ban san ko an gane ba. Sai Allah ya ce wa in da'ifata ne minal mu'minina qatatalu, idan ɓangare biyu na masu imani suka yi rikici tsakaninsu da juna, fa aslihu bainahuma, in ji Allah ya ce ku sulhu tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan aka yi sulhu an gane mai laifi kuma ta yi zalunci mai laifin, an yi mata nasiha ta ki gyarawa, Allah ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Ku mutanen gari ku taya dan uwanku nan da aka zalunta yaƙar wancan, kowa ya hita bayan wancan gaba ɗaya, kowa ya hita bayan shi. Amma za a ga da wasu ake haɗa kai, an gane wane fa bai da gaskiya, amma yanzu sai a ce to wane abubuwan dai sai dai duk ku yi hankuri don a dai gyara duka, dai a haɗu a gyara. Yaya za ka ce a haɗu a gyara? Ka gane ni ne ban da gaskiya, me yasa baka iya gaya min gaskiya din? Amma a haɗu a gyara. Wani lokaci ma abin ya shekantaka ta yawa wurin malamai. To liman a dai hankuri, ko an malamai ko kun ga dai hankuri, ni an ka cuta kuma ana nan ana cuta ta ba a bari ba, kuma an ce in yi hankuri, mu muka gadi hankuri, sai in zauna haka. To shi me yasa ba zai hankuri ba? Ban san ko an gane wannan ba. Babu yadda za a yi a zauna cikin al'umma a ce ana cutar da wani, yana cikin cutar, zuciyar shi bata motsa mai ko yan uwa ne ko dangi ne su yi ramuwa ba. Wallahi sai zuciyar ta motsa, sai dai ta taushe su. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce sai ku yaƙi wadda bata yadda da sulhu ba sai ta dawo. Fa in fa'ad, in ta dawo, fa aslihu bainahuma, a sake zaunawa da su ayi sulhu. Kuma da Allah ya ce ayi sulhu, sai ya ce bil adal, da adalci, kada a ci amanar kowa. Ya an zo sulhu, kar a ci amanar kowa, kada a danne kowa haƙƙi, a ba kowa haƙƙin shi. Musulunci addini ne wanda yake bai yadda a ci haƙƙin kowa ba, ko da mutum ba musulmi ba ne, addinin musulunci bai yadda a zalunce shi ba. Akwai wani sahabi cikin sahabban Annabi Muhammad, ana kiran shi Abdurrahman bin Talha, ina jin in ban manta ba. Makullin ɗakin Ka'aba a hannunsu yake, shi aka zauna da shi. Dangin ba musulmi ba ne, mutanen da suka bashi makullin ba musulmi ba ne, amma ɗakin Ka'aba mulkin su ne, ikon su ne. Kafin a zo a yi fatahu Makka, aka zauna aka tattauna, aka ɗauki makullin ɗakin Ka'aba aka bashi matsayin amana. Gashi nan an baka amana. Lokacin da aka bashi makullin, annabin Allah Annabi Muhammad ya taho da sahabbai daga Makka, an zo an yi fatahu Makka, an ƙwace Makka a hannun arna ta koma hannun musulmi. Na an ƙwace, na ya hijira daga Madina ya zo Makka, an ƙwace Makka a hannun arna ta koma hannun musulmi. An nada gwamna musulmi. Manzon Allah yana cikin Makka, ya yi dawafi maɗakin Allah. Bayan ya gama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana so ya shiga cikin ɗakin Ka'aba, cikin ƙwaryar ɗakin. Ina makulli? Aka ce makulli na hannun Usman bin Talha. Manzon Allah ya aika sahabi ya ce ya je a karɓa makulli. Aka je karɓowa, ya ce shi ba zai ba da ba, saboda zama aka yi duk ƙasar nan kowa ya san an bar mishi wannan makullin ɗakin Ka'aba a matsayin amana. Zaka shi ba zai ba da makullin ba. Ya dawo shi wanda aka aika ya gaya wa manzon Allah. Annabi ya kira Ali dan Abi Talib ya ce je ka anso makulli.
Yana zuwa ya ce kawo makulli, ya ce shi ba zai ba da makulli ba. Sai Aliyu ya kama kan takobin shi haka, ya ce ka ba da makulli ko ka tafi lahira a yi abin da ba za a yi ba da kai ba. Hankalin shi ya tashi, tsoro ya kama shi, ya ɗauko makulli ya miƙa mashi. Yana miƙa makulli, dangi ne gaba ɗaya suka fashe da kuka, kuka suke ta yi. Aka zo aka buɗe ɗakin Ka'aba, manzon Allah ya shiga ya yi nafila raka'a biyu ya gama, ya zo kofan ɗakin Ka'aba ya kalli jama'a, ya ce me kuke tsammanin in yi maku ya ku mutanen Makka? Suka ce mai tausayi dan mai tausayi, mai jinƙai dan mai jinƙai, kaza da kaza, suka yaba shi. Za Allah ce kun san kun cutar da ni ko? Suka ce mun sani. Ya ce to na yi muku yadda Yusuf yawa ‘yan uwansa, na yahe muku gaba ɗaya, la tasriba alaikum yau. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gangaro ya sauko. Yana saukowa ya je ya zauna, sai ga mala'ika Jibril. Me ya kawo shi? Ya zo yi magana akan makullin nan da aka ansa a hannun arne, don amana ne aka bashi. Ga sako daga Allah, inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
إن الله يأمركم أن تعدوا الأمانات إلى أهلها.
Hakamtum bainan nas.
فإذا حكمتم بين الناس فإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Bil adl. Inna Allah
إن الله نعم ما يعظكم به.
Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah ya ce a gaya ma ya kai Annabi Muhammad, amanan nan da an ka ba mutumin nan kahirin nan, Allah ya ce a maida mai kayan shi. Sahabbai kowa hankalin shi gaba ɗaya, hankalin kowa ya dawo nan, ya za a ce a maida makullin ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah, a maida shi a hannun arne? Yanzu kenan sai ya ga dama za mu zo mu yi aiki? Annabi ya ce a'a, Allah ya ce amana, tunda amana aka bashi, dan me ba za a bashi amana shi ba? A bashi kayan shi mana, ai ba zai hana mu komai ba. Aka ɗauki makulli aka bashi. Ana ɗaukan makulli aka bashi. Wanda ya kai mai makullin sai ya tambaye shi, "A yanzu ƙarfi ba yana hannunku ba?" Ya ce eh. Addinin musulunci nan ba hannunku yake ba? Ya ce eh. Ya ce kuma ba kun kwaci garin nan, gari na hannunku ba? Ya ce eh. Ya ce to ya za a dawo min da makulli a matsayina na wanda ba cikin addinin ku ba? Ya ce addinin mu addinin adalci ne, bai yadda a ci amanar kowa. Da aka kai aka ba amanar makulli, an dawo ma da amanar da aka baka. Ya ce to yin haka ne addinin kuna riƙe amana, baya cin amana kowa, me zai hana ya shiga wannan addini ne ma? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai gashi ya faɗo cikin addinin musulunci. Me yasa ya musulunta? Adalci. Wallahi in kana adalci gidanka sai ka zauna lafiya, amma wallahi in kana cin amana baka zaunawa lafiya. Kuma ku bari in gaya muku wata magana, ita amana wani mugun abu ne wanda bin mutum yake yi, bin ka yake a baya. Shi yasa cikin maganan nan Allah madaukakin sarki ce ka yi adalci cikin matanka. In kana ji fa in kiftum Allah ta'dilu, sai ya ce fawahidatan. In kana jin tsoron yin adalci to tsaya ga mata guda, ita ma sai ka yi mata adalci yayi. Ƴaƴanta ma suna buƙatar adalci yayi. Akwai makwacinka, shi ma yana so kai mai adalci yayi. Akwai yaran aiki, dole kai musu adalci. Adalcin nan dole sai ka yi shi ko baka so, dole sai ka yi shi. Za ka ɗauki hannunka cikin cin amana ka yi adalci. Cin amana shine rashin yin adalci, yin adalci shine daidaito. Shi yasa manzon Allah ya ce iza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Da kun ga an jingina abu zuwa ga wanda bai dace ba, to ku jira tashin kiyama. Saboda haka ya ku mutane, ku zamanto masu adalci. Adalci shine ka faɗi gaskiya ko da ko ga jikin ɗan uwanka ƙarya take, faɗi gaskiya kawai. Wane gaskiya magana na fa baka da gaskiya ciki. To to to, a tsaya, ba haka da gaskiya. Gaskiya magana wallahi baka da gaskiya. To ka ka ba mutane wuri, ai na gane dama akwai ƙeya, ba maganar ƙeya ba ne, baka da gaskiya kawai, baka da gaskiya, baka da gaskiya, baka da gaskiya. Kai ka ja shi, kai yi mai kaza, kai yi mai kaza, ina gaskiya take? Kai ya ɗauke shi ya yafe maka. Wannan magana da ka faɗa wallahi sai ta taimake shi, ta taimake ka. Shi yasa Annabi ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, taimaki dan uwanka wanda aka zalunta ko wanda yake yin zalunci. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, mun san yadda za mu taimaki dan uwanmu in an zalunce shi, amma ya za mu taimaki wanda yake yin zalunci? Annabi ya ce ku riƙe hannun shi, ku riƙe hannun shi. Wannan adalcin da Allah ya ce mu yi adalci ma iyalinmu, In muna jin tsoron adalci, mu tsaya ga mata guda. Matanmu suna cikin gidajensu, wallahi rashin adalci ya lulluɓe su. Duk matar da take ganin tafi ƙarfinka ko tafi ƙarfin kishiyarta, to za ta ci ta ƙoshi, kishiyar ba za ta ci ta ƙoshi ba. Wallahi sai ka yi kwantar da hankali, sai ka yi karatun ta natsu ka gane makircin mata. Mata suna da makirci wanda baka iya ƙirga shi, baka iya ƙirga shi. Ba na baku labarin wata mata ba? Nan ne na ba da labarin ko ina ne? Makwautanmu ne. Bari in ƙara baku labarin. Makwautanmu ne, su mata sun ji labarin, ina jin can muka yi karatun. Makwautanmu ne, wani ne ya auro mata, mata ɗaya gare shi, sai ya je auro wata. Ita ko ta iya kilin bibi, ta iya kulle kulle, ta iya kita balbal, ta iya gwiwa, ta iya dungu, har ta gaji. Tana neman ya za ta yi a saki uwar gidan. In ta shirya wannan plan, sai ya yi haƙuri a wuce wurin. In ta shirya wannan plan, amma fa abin ya dame shi, yanzu ya fara kyamar uwar gidan. Ya dawo daga kasuwa, ya kawo mashin ƙofar gida. Amaryan tana jin kukan mashin, ta sheƙa da gudu ɗakinta, ta tallaba tibinta, ta fito da shi bakin ƙofa, ta sake shi ya faɗi kayau, ya wace. Ta ce wani irin cin amana ne, wani zalunci ne, a ce yanzu abin ya kai har ga tibi na, a ɗauko tibi na a watsar min da shi, a hallaka min da shi, yanzu zaman gidan nan da ya ishe ni, ni ka an gama gwada min ba ne, wane ne, wace ce, wace ce, waye wace mata tibi? Amma da wa take yanzu? Uwar gida. Kuma wallahi ba ta ma da lafiya, tana cikin ɗaki kwanci. Yana shigowa gida ya ga TV wace, kuma ga tana tana kuka. Lafiya? Ta ce ai komai annan ka sani, ai komai annan ka sani, komai annan ka sani, yadda nake cikin gidan nan ana gwada min bana, ni ka sake ni. Shi ko ita ko ta san yana son ta, ni ka sake ni. Kawai ya yi kukan kura, ya ta sama ɗakin waccan uwar gida. Tana cikin bacci, an yi mata allura, ba ta da lafiya. Kawai ta jimari kayau, ta zabura cikin bacci hirgice, ta yi waje. Lafiya? Ya ce ina lafiya? Ya ciro ya kira 'yan sanda, 'yan sanda suka wuce da ita. Shi bai son tashin hankali a gidan shi. Shi wace ce, wace ce. Na zo na same shi, na ce baka da hankali, wallahi baka da hankali. In mata ne, duk abin da kaga sun shirya a gidanka, wallahi da miya sai a kori kishiya. Da miya, da miya. Matarka in ta gane kishiyarta bata iya miya ba, to za ta ƙara kuɗinta na kanta, ta riƙa sawa cikin miyarta don ta ƙara daɗi, don ka riƙa kushe miyar waccan har ta ji ba ta iya zama da kai, ta nemi a sake ta. Wallahi da miya sai a kori kishiya. Kai kuma ka zama wani sakare baka gane ba. Da miya. Na ce mai saboda haka wannan ba daidai ba ne. Ni cire waya, ni kira DPO, ni ce an kawo wata mata mai kaza mai kaza, a sako ta, ba gaskiya ba ne abin da aka faɗa. Aka dawo da ita, ta zo ta zauna tana ta kuka. Na ce ki haƙuri, menene ya faru? Ta ce malam, ban da lafiya, akwai ɗaliba ta cikin gidan, wata cikin malamai daga cikin ɗalibai na waɗanda suke karantar da mata, tana wurin. Na ce me ya faru? Ta ce malam, ko lafiya ban da, wallahi tallahi ban san abin da ya faru. Ni dai ya zo ɗaki, ita bata ma san TV ya washe ba. Wai ita dai ya zo ɗaki ɗaya kwaɗa mata mari, kuma ya sa 'yan sanda sun kama ta, ita bata san dalili ba. Na ce ma amarya, ke ya an kai? Ai munafuci ɗaya ne, ai kulle kulle ɗaya ne, in ba haka ba wa ya fashe min TV? Ta ce wani TV? Ni na san na TV yake, ga TV na ya wace, wa ya hito da shi ya wace? Sai wannan ɗalibar ta ce malam, na ce na wallahi tallahi matan nan makira ce, ƙarya take, ita ta ɗauko abinta da kanta ta sake shi nan ya wace, kowa gidan ga ya gani. Jama'a, ƙarya nake? Aka ce a'a. Na ce to kaji, ta jikin shi ya sanyi. Na ce kaga ka zalunce ta. Na farko ba ta da lafiya, baka ba ta maganin abin da za ta sha magani ba. Na biyu ka mare ta ba tare da kayi bincike ba, kuma ka ɗora mata laifi, kuma ka sa 'yan sanda sun kama ta. Amma kun san wani abu? Yanzu wa aka zalunta a cikin wannan? Ita mai zaluncin, sai zaluncin ya dawo mata, kuma aka sake ta ta bar gidan. Dama na gaya muku, shi zalunci dawo ma yake yi, dawo ma yake yi. Ya ishe ku abin lissahi, ku kalli 'yan siyasan da muke da su. Mutum zai hau shekara 8 zai yi, miliyan nawa ke cikin akawun ɗin shi, gida nawa ya saya, mota nawa yake hawa, mata nawa ya ƙara. Amma in ya sauka, kamin shekara 8 ta dawo, wallahi sai ya baka tausayi. In dai ba wani mukami ya samu Allah ya taimake shi ya ƙara lulluɓe shi ba, wallahi sai ya baka tausayi.
Saboda an ba shi kuɗin suwa ne ya kwanta kansu, an ba shi kuɗin suwa ne ya kwanta kansu, an ba shi kuɗin suwa ne ya kwanta kansu, an ba shi na suwa ne ya kwanta kansu, an ba shi kuɗin gyaran hanya kaza ya kwanta kansu, magani kaza an ba shi kuɗi ya kwanta. In kan lissafa duk kuɗaɗen mutane ne, albashin shi ya ishe shi ya ce ya ƙoshi. Je ka Abuja ka ga abin da ake yi. 'Yan mata, 'yan ƙananan yara, 'yan mata, za ka ga mace da mota. Wallahi da za a ce ana kiran mota ta tanka, in ka kira wata tana tankawa. Wata mota sai ka ɗauka abinci ake bata. Wani banza ne ɗan majalisa ya sai mata mota saboda lalacewa yake yi da ita. Akwai wani malamin mu yana bani labari, ya ce, "Malam, cin amana da ake ƙasar nan yayi yawa. Yanzu fa mata sun tashi suna nema ma kansu yanci." Na ce, "Kamar yaya?" Ya ce, "Kuma yancin na banza ba." Na ce, "Ban gane hausarka ba." Ya ce, "Wallahi Kaduna in dare ya yi za ka ga jib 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 ana zagayawa da su. Za ga matasa mutum biyar, shidda, bakwai sun koma kamar can sun tsaya, kai baka san me suke yi ba. Za ga wannan yana asawaki, wannan yana gyam, wannan yana matsar waya, wannan yana dan abu, kai baka san me suke yi ba. Kawai suna tsaye. Kana tsaye za ga jib ta biyo, an haska su, sai ga ɗaya an zo an faka da mota, sai a nuna wani, sai ya zo, sai ya shiga mota, sai a kulle, sai a wuce da shi. Ka san inda za a je? Matar wani minista ce, matar wani dan majalisa ce, matar wani babba ce, matar wani gwamna ce. Mijin ya kasa biya mata buƙata, yana Abuja yana zina da ɗiyan wasu. Da haka ita ko neman ta kaiwa zai biya mata buƙata. Su bai matasan sun gane, da haka za ta zo ta ɗauke shi ta kai shi hotel, ya kwana da ita. Nan da awa kaza ake bukatan ya gama, ya biya buƙatar si da ita, ita ma ta biya buƙatar ta. In an gama kuma ta bashi 10,000, 10,000 goma ake biya. Ya ci banza kuma ya anshi 10,000. Ku ji bala'in da ake ciki a ƙasar nan. 10,000. Shi ma bai da matsala, ya sa asawaki ya goge baki nan, yana gugan baki daga yana yi ba gaban za yake nan ba, na sai suwa ne. Da an zo sai a ɗauke shi ya sha AC, ya kai shi hotel, ya lalace da matan honorable, ya gama abin da zai yi, ya gama, sai ya yi ya gama ta ishe shi. In yana da wani magani ko tana da ta bashi ya sha, in bai ishe ta bai sha, ya biya mata buƙata, sai hankalinta ya kwanta, ta gamsu, ta ɗauko shi da mota ta aje, ta wuce gida, ta je ta yi wanka, ta yi kwancin ta, shikenan. Shi ko ranka da yana can Abuja yana harkar shi. In dai ana buƙatar kuɗi sai a sarari alert kyar, muna buƙatar miliyan 2, sai ta ji kyal ya shigo, shikenan. Ya za mu zauna lafiya jama'a? Allah ka gafarta mana. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa in kiftum Allah ta'dilu, in kana jin tsoron ba za ka iya adalci ba, to ka tsaya ga mata guda ko kuma abin da hannunka ya mallaka. Auren boya akwai takaici, auren boya akwai takaici. Abin da yasa Allah ya kawo au a nan don a nuna maka wato an takaitar da kai, an ja ka baya duka. Da za ka je ka auro boya ka kawo gida, sai ta haihuwa uku ko huɗu, ita mai boyar in ya buƙaci kuɗi sai ya zo ya gargada ɗiyan kawai ya wuce da su kasuwa, kayan sai suwa ne. Yanzu kai ka zama bunsuru, kayan mai barbara, sai ya gargada ya kai kasuwa ya sai suwa, ya cake kuɗi ne ya sa aljihu. In ya dawo kai ma in ka ɗaya mai rainin wayo ya ce gobe yana so ya kai ta kasuwa matan nan fa. Kuma in ka saita da in ka ce kana saye, ana iya saida maka. To yanzu kai in ka saye bata zan ɓoye ka ba, kuma ta tashi daga boya. Wannan shine takaicin auren boya, an kwashi ɗiyanka an kai kasuwa an sai suwa, baka da iko. Shi ko auren mata guda illoli da yawa. Shi yasa ka ji da Allah zai fara, ya fara da nawa? Da biyu. In kana da mata guda, in kuka yi faɗa sai dai ka lankwashe kafa ta lankwashe, kowa ya ba juna baya. In an kwana 5, 10 ana gaba, haka za a yi ta kwana. Ba haka nan ba ne? In ba ta da lafiya sai dai ka lankwashe kafa ta lankwashe, a yi ta zama haka nan. In ta yi tafiya dole ka wa yara wanka, ka yi musu abinci. Allah sarki. Da za ta yi mutuwa ta girshi, mutuwa hujua, a ce Allah sarki mata wani ta rasu, to yanzu kai za ka zauna gida dole da wanka da sauran kaza da kaza ya koma kanka. Ban san ko an gane ba. In kalli sawa irin wannan illolin suna da yawa, suna nan da yawa, amma mata ba su ganewa. Shi yasa wani malami mai hikima, akwai wani malami ana kiran shi Muhammadu Mutawalli Sha'arawi, ya rubuta littafi guda ya samai wato abin nan alhuququ bayna zawjaini. Littafi ne guda malamin ya rubuta. Cikin bayanin da ya yi sai ya ce mutum mai hikima shine mutumin da ya bi dokar Allah, ya fara auren mata biyu. Me yasa Allah ya ce ka auri mata biyu? Cikin hikimomin Allah, malamai suka ce Allah ne ya san gawa fari. Idan matanka sun haihu, kansu ya haɗu, ko da babu ɗaya to ɗaya za ta riƙe 'Ya'yan. Ba san ko an gane ba. Ko da ɗaya ta yi tahiya, ɗaya za ta riƙe 'ya'yan. Ba san ko an gane ba. Ko da kai mai gida baka nan, to su biyu ne, kwana a gidan zai musu sauƙi. Amma ita kadai ce, dole sai ta nemo abokin kwana. Akwai hikimomi da yawa da yasa kuka ji Allah ya ce a fara da biyu. Allah ka ba mu ikon bin doka. Aya ta gaba, Alaramma, kada in ci ku da dogon labari. Allah ya ce:
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah madaukakin sarki ya ce: wa atun nisa a sadaqatuhinna nihila, ku baiwa mata da za ku aura sadakin su kuɗi hannu. Wannan ya nuna kenan ba a so a yi aure bashi sai in ya zama dole, sai in ya zama bisa lalura. An yi aure, a bata sadakin ta kuɗi hannu. Musulunci sadaki ya sani, shi ake badawa. Kayan aure da aka yi lokacin da za a yi aure duka sadaki ake kiransu. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Ba laifi ba ne an tashi aure a yanka sadaki a kuma yi mata kaya, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Ga sadaki ga kaya, ba laifi ba ne, amma duka lissafin sadaki ake kiran shi. Sai dai Manzon Allah ya ce duk auren da aka yi da sauƙi, Allah maɗaukakin sarki zai hisa albarka cikinsa bisa ga wanda aka yi da tsada. Ku lura da kyau, auren da aka yi baya, matan da aka aura tun auren da da aka yi shi da sauƙi-sauƙi babu wahala, matar ta fi wadda aka kawo cikin wahala haƙuri. Kai ko in ba a yi sa'a ba, ka fi son wannan da ka wahala a kanta bisa ga waccan da ke hankuri da kai. Waccan ta fi tausanka, ta fi jinƙanka, ta fi tsoron wani abu ya same ka. Wannan ita kuma ba mamaki kuɗi ya kawo ta, ta gana da 'yan canji za ta faɗo, sai ta fara lissafi: yanzu in ya mutu gidan nan kila ma ni zan gaje shi gaba ɗaya, ko kuma bakin nan zuwa can ya zama na ɗaya na, o kai har da motar nan duk tana iya shigewa. Allah sa ma ya fara haihu ɗa namiji. Kai ana ma lissafin mutuwa ka kai baka sani ba. An gama lissafin ka, an raba maka gado. Kila in ba ya sa ba kuma ita gawo fari. Mutuwa ikon Allah. Sai ka gama lissafi, duk lissafin kai ya tafi a iska. Allah ka gafarta mana. Saboda ka Allah ya ce a ba su sadakin su kuɗi hannu. Wa atun nisa ai utu an nisa sadaqatihinna, jam'u sadaqa, mahuruhunna ko nihila, ku ba su sadakin su kuɗi hannu. Bi ma'ana an zo ɗaura aure, to ran nan ake so a ba da sadaki. Ba laihi ba ne an baka, ka ce ka karɓa, a ce ka kawo sadaki rana ka za a ɗaura aure, ba laifi ba ne. Ya danganta ga yanayin ƙasar ku. Irin ƙasar mu Najeriya, iyaye ba su da halin da za su iya yin komai, ba kowane gida ke da ƙarfi ba. To sai a anshi sadakin saura wata ɗaya ko wata 2 ko kwana kaza a biya. Amma fa wannan bai fassara cewa ta zama matar shi. Ban san ko an gane ba. Ba sadaki ne, duk da ake cewa sadaki ne aure, ba sadaki ne aure ba. Abinda a aure shine siga. Siga shine aure. Ina neman ɗiyarka, kai kuma ka san ina neman ɗiyarka, eh, to ran da za a ɗaura aure in zo in same ka, ko in turo wakili na, kai ma ka turo wakilinka. Wakili na ya zo gaban ka, ya inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, mutane suna ji, ya tashi tsaye kowa yana ji. Bayan ya kai ƙarshe, ni wane ina nema ma wane auren ɗiyarka wance bisa sunnar Annabi Muhammad. Sai ya tashi tsaye ya ce, ya yi godiya ga Allah, shi kuma ya ce ya gode Allah, wanin da kan nema ma auren ɗiyata wance na auren masa da ita. Sai ya ce na karɓa. Jama'a kun shaida, mun shaida, aure ya kullu, shi kenan. Haka ake kulla aure. Amma kullum kuna nan kuna ta wahal da liman kullum, kuma iya ce bai yi, a ce to ya fito da wata sabuwa, ai ta zama mitin mitin da shi. Ka'idar aure kenan kawai, mai badawa da mai karɓa shine haka ake yi. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Amma tun da ba a kai lokacin ba har yanzu, sai mu yi ta yadda muka saba kafin Allah ya kai mu. Ba dai matasa suna nan sun taso suna karatu ba? Wallahi gyarawa za yi, gyarawa za yi. Sadakin nan na amin, sadakin nan a ɗauko shi a bai ma ɗiya. Ɗiyan nan da aka aura ita ke da haƙƙin sadakin. Malamai suka ce ubanta na iya cin wani abu cikin kuɗin sadaki da uwarta, saboda annabin Allah, Annabi Muhammad, wani ɗa baban shi ya ɗibi dukiyarsa ya kawo ƙaran uban wurin annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi ya ce ai da kai da dukiyarka Duka na ubanka ne. To wannan malamai suka ce tunda har Annabi ya faɗi wannan, aiko ɗiya ba ta da daman ta ce wani abu, don ubanta ya ci wani abu a cikin sadakinta babu komi, don uwar ta ci wani abu a cikin sadaki babu komi. Amma yadda muka saba a arewacin mu na Najeriya, nawa ake kashewa? Uba shi yake yin gado, shi yake yin katifa, har da wani ɓangare na zannuwan gado. Waɗansu ƙasashe kuma mata ka zo nema, ita za a baka tsurarta, za a fito da ita ƙofar gida, daga ita sai kayanta kawai na sawa a jiki, a ce to ga matan na an ɗaura aure, a sauka lafiya. Ba mamaki a haɗa ku da 'yan rakiya. Ɗakin ka kai za ka gyara shi, ka shafa fenti, ka sa tiles, ka sa fanka da sili da wane ne wane ne, ka sau gado ka sa gadon ma sai ta duba in yayi mata, da irin zanen gadon da jerin ɗaki, duk kai za ka yi, shine sadakin. Wasu ƙasashe haka ake yi. Saboda haka Allah ya ce dai a bar sadakin ta kuɗi hannu. Sai Allah ya ce fa in ɗibna lakum an shay'in minhu nafsa, an biya sadaki an gama komai, sai suka yo gara daga gidan miji, wato gidan matar, aka yo gara, aka kawo galan ɗin manja da galan ɗin man gyaɗa, ko jarkan manja da jarkan man gyaɗa, da buhun shinkafa da buhun dawa, ƙila da buhun gero, a haɗo da kaji guda 35. A ku je arewa da haka ake arewa. Wallahi wani za ga hadda buhun masara, buhun dawa, buhun shinkafa, buhun gero, galan manja, jarkan manja, jarkan man gyaɗa. In kan lissafa kai ba kashe komi ba, da kashe komi ba. To kaji wani guri ma 12 biyu ake yi, komi guda 12 ake kawo. Daga yan kana da ɗiya kenan wahala ya same ka, a wahala ya same ka bana kace sai komi sai kayi 12, ai wahala ta zo. Allah ya kiyaye. To sai Allah ya ce in suka yi gara suka kawo maka kai miji, fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsa, sai Allah ya ce fa kuluhu hani'an mari'a, ka ci abinka baka da matsala, ba su suka baka ba. To in ji Allah ya ce baka da laifi. Ku lura da cewa Allah ya yi maganar sadaki, haka ne? Ku lura da cewa Allah ya yi maganar kyautar da mata za ta kawo miji ko gidan mata a kawo miji. Tunda Allah ya sa baki a ciki, to kowa ya cire nashi. Ka ce gara ba ta da kyau, sai a ce Allah ya ce a yi. Ba cewa Allah ya ce a yi ba, in suka yi suka kawo, in ji Allah ya ce ka karɓa. To in ba su yi ba fa? Na'am, kar ka damu, baka da matsala. In suka yi ka karɓa, in ba su yi ba, ba a sa su ba dama, asalin abun ba a sa su ba, amma in suka yi suka kawo, baka da laifi, ka karɓa. Shine mala ya ce tamyizun muhawwilun al fa'il, ai ɗaba anfusahunna lakum, suka wato suka jiyar da ku daɗi ko ranku ya daɗi game da su, an shay'in min sadaq, suka jiyar da ku daɗi ga wani abu na sadakin auren, fa wahabatku lakum, wato suka ba ku kyautarsa, fa kuluhu, ku ci shi, hani'an, cikin jin daɗi, ɗayyiban mari'an, abin godewa, Mahmud al-aqiba, la darara fihi alaikum fil akhirah, ba ku da cuta a cikin har a lahira. Wa hadha hukumun fi akali sadaqati an-nisa, wannan shine hukunci game da cin abin da mace ta kawo maka a matsayin kyauta. Jama'a mun gane ko? Wal wuqufu ala hududillah, da kuma tsayawa bisa dokan Allah, fihi a ciki, adalun, shine adalci, wa mujawazatuhu jawrun wa zulmun, tsallake dokar Allah zalunci ne da kuma ainihin wato batanci, kuma Allah ba zai ƙyale ba. Summa shara'a fi bayani hukumi sufaha wa hujruhunna an amwalihim, wato hijrihim an amwalihim. Sannan Allah ya shiga bayani game da hukuncin waɗanda suke ba su da isasshen hankali. Kuna tare da su amma hankalinsu bai ishe su ba. Ƙila yara ne aka bar muku, ƙananan yara, ko mata ne kuka aura ba su da isasshen hankali, ko waɗanda kuke riƙon wani abu nasu amma ba su da isasshen hankali. Malam ya ce sai Allah ya shiga bayani game da dukiyarsu da ke hannunka. Kar ka ɗauka wani wawa ne dan na ci ba a komi, ba a komi ɗin a nan, amma akwai inda za a yi komi. Ban san ko an gane ba. Kar ka ɗauka wawu ya ce dan ka ci ba a komi, ba a komi nan kila tunda ba wanda ya sani sai ita, kuma ta rufa maka asiri, amma wanda ya san ɓoye da bayyane ya sani, kuma zai tona ma asiri yau matubula sara'ir. Kenan ya kamata ka bata haƙƙinta daga nan duniya. Jama'a ina fata mun gane wannan. Faƙala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wala tu'tu ko?
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah madaukakin sarki ya ce wala tu'tu ayyuhal awliya as-sufaha al-mubadhirina min ar-rijali wan nisa'i al-kibar amwalakum. Anan malamai sun ba ayar ma'anoni guda biyu. Kada ku baiwa, ya ku waliyai ko shugabanni, kada ku baiwa wawaye masu ɓannar dukiya cikin maza da mata, manya da ƙanana, dukiyarku. Ai amwalahum allati fi aidikum, wato dukiyarsu da ke hannunku. Jama'a mun gane? Kar ku danka musu dukiyar, lalatar da ita za su yi. Wasu malamai suka ce a'a, Allah ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum, dukiyarka kar ka riƙe sake ta ga ɗanka ƙarami koko wanda bai san zahin dukiya ba, sai bata ma dukiya ne kawai. Kar ka sake dukiyarka wurin matanka, za ta bata ma dukiya ne kawai. Dole ne ka ɗauki matakai, iya abin da ya dace ka yi sai ka yi, amma bai kamata ka bari ana ɓata maka dukiya ba. Amma dai mafi rinjayen malamai abin da suka tafi, wala tutu sufaha amwalakum, ana nufin dukiyarsu da ke hannunka ake magana. Malam ma ina jin inda ya tsaya kenan ko? Ai amwalahum allati fi aidikum, dukiyarsu da ke hannunku. Allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wadda Allah ya sanya muku kulawa da ita dukiyar, to kar ku ɗauka ku ba su. Wannan masdari ne, qama ai taqumu bi ma'ashikum wa salahi auladikum fayudayyi'uha fi ghairi wajhiha, fayad'uha fi ghairi wajhiha. Mala ya ce wato ai taqumu bi ma'ashikum, wanda za ku kula da ainihin wato rayuwarku, wanda za ta tsaya ga yin kulawa da rayuwarku da gyaruwan 'ya'yanku, sai ku sanya ta ga abin da bai dace ku sa ba, to kar ku yi haka nan. A cikin wata ƙira'a ƙiyaman jam'u qima ma taqumu bihi al'amti'a, abin da zai tsaye da kayan ku ya gyaru. Warzuquhum minha, wato warzuquhum fiha, sai dai idan sun nemi wani abu a cikin dukiyar a ba su. In sun nema ɗan abin da za a ba su na cin abinci da sutura, to a ba su. In an gane ko? Adaimuhum minha, ku ciyar da su. Waksuhum, ku tufatar da su. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku riƙa gaya musu zance mai kyawu. Idan mutum maraye ne, ana so duk lokacin da za ka gaya mishi magana ka faɗi mai kyau. Kada ka shigar da baƙin ciki da ɓacin rai a cikin zuciyar maraye. Allah zai dawo maka da baƙin cikin komai daren daɗewa. Wani abu ya faru, wani abin mamaki. Sallar layya ta zo, shekaru ba su daɗe ba. Wani bawan Allah ya je kasuwa ya sau rago. Shi ko wani bawan Allah ya je Illela, wagga Illela ta Sakkwato, ya sau raguna zai kai Legas, a zai kai Ibadan, sai mota ta yi haɗari da su a hanya. Wasu mutane sun mutu, wasu raguna sun mutu. Akwai wani bawan Allah cikin motar, ragunansa ba wanda ya ji ciyo, shi ma ba inda ya ji ciyo. Lokacin da aka yi wannan haɗarin ya kwashe ragunansa sai ya wuce. Shi ko wanga bawan Allah ya je sayan rago, mai kuɗi ne, amma Allah ya jarabce shi, ɗan abun ya so ƙarewa. Sai ya je kasuwa sayan rago, ya je sau rago mai katon rago. Gidansa ga gidansa ga gidan makwauci, amma makwaucin Allah ya mai rasuwa. Ya rasu ba amma shekara ba, shekara ta farko kenan da za a yi layya ta farko. Kuma duk shekara mai gidan na yanke rago ba ma guda ba. Da ya sau rago daga kasuwa ya ba da a kawo, da aka zo sai aka shiga da ragon gidan marayun, aka kai shi aka ɗaure. Ana ɗaure rago, ya gama cefane sai ya shigo gida. Yana zuwa gida ya ce, "Ina ragon da ya aiko a kawo gida?" Sai aka ce, "To lallai ba a taho da rago nan ba, amma an ga an shiga da rago gidan suwa ne." Wani gida kenan? Gidan marayu. Yara suka ce, "A to tunda babanmu ya sau rago mu je mu kama abin mu mana." Sai uban ya ce, "A'a, tunda aka shiga da shi gidan sun yi farin ciki ko ba su yi farin ciki ba?" Sun yi farin ciki. Ya ce, "To ba zan maimaita musu bakin ciki ba. Sun rasa mahaifinsu, kuma an sa rago gidan, sun saba layya, kuma an sa rago gidan, in sake fitowa da shi na maimaita musu bakin ciki da damuwa. Ni ba zan yi musu wannan ba. In ma ba zan yi layya ba na hankura, amma ba zan maimaita musu bakin ciki ba." Kai, sai wani tunani ya kama shi, sai ya wuce kasuwa, bari ya je ya ga Alhaji wani da wani da wani, kila sai ya samu sai ya sau rago ya dawo da shi, bayan sallah sai ya biya. Yana zuwa turaku, yana leƙawa haka, yana neman wanda yake so ya gani.
Wanga da suka yi haɗari a hanya, sai ya ganshe ya ce, "Alhaji," ya ce, "Na'am." "Rago kake so?" Ya ce, "Eh, rago nake so." Ya ce, "To zo ka ji, ka ga raguna ga sunan zuwa can?" Ya ce, "Don raguna na ne, daga Illela ne sawo su. Mun yi haɗari a hanya, ragunan kowa sun taɓu, wasu ma masu ragunan sun mutu, wasu sun ji ciwo suna asibiti. Allah ya fitar da ni ba ragona ɗaya da ya ji ciwo ba, kuma inda na ji ciwo lami lafiya nake. Don haka yasa na yi wa Allah alkawali zan gode mishi da sadakar rago guda. Kama wanda ya maka a cikin ragunan nan." Kun ga ragon marayu ne, ragon marayu ne, ragon marayu ne. In ka yi sai Allah ya yi maka, in ka ƙi sai Allah ya hita batunka. Kaga shi ya ce ba zai maimaita musu bakin ciki ba, shi ko Allah ba zai bashi ya kuka ba, zai yi bai layya ba. Kamun aka kai baka je gida ka yanka. Shi taimako ko niyyar shi ɗaya ka yi, wallahi sai Allah ya taimake ka. Ba a daɗe ba, Muhammad bin Usman Kano yana ba da labari, ba sai ko kun ga abin a social media, yana ba da labarin wani mutum mai kuɗi ne, Abuja yake aiki, Abuja yake aiki. Yana da makauci kusa da shi. Lokacin makaucin yana da 'ya'ya mata biyu, zai musu aure. Sai ya zo wurin alhajin, ya ce yana roƙo alhajin ya taya ya taimake shi dan abin da Allah ya hore mai ya ƙara yawa.